Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Gwamnatin Nijar ta sanar cewa mutane biyu sun hallaka kuma an kama ɗaruruwa yayin zanga-zangar nuna adawa da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa. Shin fasfan allurar rigakafi zai iya taimakawa wajen maido da rayuwa kamar yadda take kafin annobar corona? Za mu ga rahoto game da wannan. To shin me yasa annobar coronar ke koya mana, ko kuma me annobar coronar ke koya mana game da ƙwarewar da muke buƙata domin mu ci gaba da aikinmu? To bari mu soma da Nijar, inda rahotanni ke cewa zanga-zangar da ta barke a wasu wurare bayan an sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar ta lafa, amma kuma ta bar baya da ƙura, kamar yadda ministan cikin gidan ƙasar Alkache Alhada ya bayyana a wani taron manema labarai a Yamai.
Les manifestations qui se sont tenues, évidemment, il y a eu un bilan.
Bayan zanga-zangar da aka yi, mun duba irin asarar da aka yi. Abin takaici, muna jimamin mutuwar mutum biyu.
Malheureusement, on déplore deux morts.
To ministan cikin gidan ya kuma ce an yi asarar ɗimbin dukiya, sannan an kama mutane kusan 500 da suka hada da wasu 'yan siyasa na ɓangaren adawa. Tun ranar Talata, lokacin da hukumar zaɓen CENI ta bayyana cewa Malam Muhammad Bazoum ne nasara a zaɓen shugabancin ƙasar, zanga-zanga ta ɓarke, musamman a birnin Yamai. Dan takarar adawa da aka kayar, tsohon shugaba Muhammad Usman, ya yi watsi da sakamakon, ya kuma ce an yi maguɗi kuma za su kai ƙara kotu. Daga Damagaram, mahaifar madugun adawar, Ibrahim Isa ya aiko mana da wannan rahoto na sauti saboda an katse hanyoyin sadarwar intanet a wurare da yawa a cikin ƙasar.
To nan Nijar dai za mu ce an wuni ana zaman ɗarɗar, kasancewar wasu sun yi yunkurin zanga-zanga waɗanda ɓangaren gwamnati ke zargin cewar daga ɓangaren ƙawancen 'yan jama'iyyar hamayya ne. Kuma wannan ya sa ɓangaren gwamnati mahukunta ko jami'an tsaro har ma sun tsare ɗaya daga cikin jigajigai na jama'iyyar Lumana mai ƙawance da jama'iyyar hamayya ta RDR Canji, wato Mumuni Burema. Kuma kamar yadda mahukunta suka sanar, suna ma farautar shi jagoran jama'iyyar Lumana Hama Amadu, wanda suka binciki gidansa suka ce ba su gan shi ba, kuma suna zargin ma watakila ko baya ƙasar, ba dai san a ina takamaimai yake ba. Kuma a birnin Damagaram ma an samu wannan matsala ta wato barazanar zanga-zangar, kasancewar wasu daga cikin magoya bayan jama'iyyar RDR Canji sun so su yi gangami a sakatariyar jama'iyyar, amma kuma mahukunta suka girke jami'an tsaro aka hana wannan taron. Ana zargin cewar tun cikin dare suke sanarwar cewar za a yi biki ne na murnar nasarar zaɓe akan ɗan takararsu Muhammad Usman shine ya samu nasara a zaɓe. Wannan ya sa yanzu haka an girke jami'an tsaro ba shiga ba fita a sakatariyar jama'iyyar. Kuma can da safe ma akwai ɗan gungu-gungun jama'a haka da suka taru a bakin titin da ya kwanta gaban sakatariyar, amma sojoji da sauran jami'an tsaro da 'yan sanda kenan sun ɗan yi amfani da barkonon tsohuwa suka warwatsa wannan gungun jama'ar. Amma kuma ba a sani ba ko iya zanga-zangar kenan ko kuma wani abu ka iya biyo baya.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An gudanar da jana'izar jakadan ƙasar Italiya ga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a birnin Rome. An kashe Luca Attanasio da kuma dogaransa a wani hari da aka kai kan ayarin motocin Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Litinin a yankin gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo mai fama da rikici. Gwamnatin Congo ta zargi ƙungiyar 'yan tawayen Hutu ta Rwanda da kai harin. Fadar White House kuma ta ce shugaba Biden na shirin yin magana da Sarki Salman na Saudiya nan ba da jimawa ba, yayin da gwamnatin ke shirye-shiryen wallafa wani rahoto game da kisan ɗan jaridar Saudiyyar Jamal Khashoggi. Ana tsammanin rahoton zai nuna cewa Yarima Muhammad bin Salman yana da hannu a kisan, ya dai musanta hannu a lamarin. To shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ba da shawarar ƙasashen G7 mafiya girman tattalin arziki Su ba da gudunmuwar ƙarin allurar rigakafin corona ga ma'aikatan lafiya a Afirka. A waje guda kuma ana ci gaba da muhawara game da amfani da abin da aka kira fasfan allurar rigakafi. Wasu mutanen na musu kallon wata mafita daga annobar koronar. Amma kuma akwai fargabar da ake cewa hakan zai iya haifar da nuna wani sabon nau'in bambancin. Ga rahoton Aishatu Musa.
Ko nan ba da jimawa ba wata manhaja za ta iya takaita wuraren da za ka iya yin cefane ko za ka iya zuwa ko kuma za ka iya yin aiki. Hakan zai yiwu idan an bullo da fasfunan COVID a inda kake da zama. To amma me ake nihi da fasfunan COVID? Mutanen da aka yi wa rigakafi ko kuma suka yi fama da cuta a baya, za a iya ba su wata shaida ta manhaja ko takarda da ke nuna cewa suna da kariya daga ƙwayar cutar. To amma me yasa hakan ke da muhimmanci? Har yanzu miliyoyin jama'a a faɗin duniya na fama da matakan kulle. Amma ba yiwuwar cewa mutanen da ke da kariya a jikinsu daga corona za su yi rashin lahiya. Don haka watakila matakan kullen ba za su ƙara shafarsu ba. Wannan zai ba su 'yancin yin tahiye-tahiye da zuwa kasuwanni da ma wurin aiki. To sai dai wani irin koma baya ne ake fuskanta? Babu tabbacin ko mutanen da aka yi wa rigakafi za su iya yaɗa cutar, ko kuma rikidewar da ƙwayar cutar ke yi za ta shahi kariyar jikin mutum. Za a iya nuna wa mutanen da ba su da fasfunan COVID wariya. Wannan zai sa su ji cewa dole su ma a yi musu allurar rigakafin. Tuni Isra'ila ta bullo da wata manhaja. Za ta naɗi bayanan waɗanda aka yi wa rigakafin ko kuma waɗanda suka yi fama da cutar. Hakan zai shahi 'yancin mutum na zuwa wuraren motsa jiki da sinima da kuma wuraren ibada. A fadar Vatican, jami'ai na duba yiwuwar tilasta wa mutanen da suka ƙi a yi musu allurar rigakafin sauya wuraren aikinsu. Don haka watakila nan ba da jimawa ba, kuma a sa ku yi fasfunan COVID ɗin.
To mun ga kuma yadda annobar corona ta shafi tafiye-tafiye da kuma ɓangaren harkar yawon buɗe ido, inda ta sa miliyoyin mutane a duniya suka rasa aikinsu. Wannan shi ya kai mu ga tambayar yadda mutum zai samu wata ƙwarewa da za ta iya kare shi daga rasa aikinsa. Ga rahoton Bara'at Ibrahim.
Abu mafi mahimmanci ba wai samun aikin yi har ƙarshen rayuwa ba ne, amma samun ƙwarewar aikin hannu da wayewar kai da kuma mu'amala da ma'aikatan da ke masana'antu iri-iri, har ma da iya jure wasu daga cikin wahalhalu da jajircewa, iya kamo bakin zaren tun daga farko da fahimtar tsarin aikin sabbin masana'antu da sanin yadda ake tafiyar da jama'a da kayayyakin aiki, duk waɗannan abubuwa za su min amfani duk inda na je a gaba.
We need to graduate from just
A yanzu ya wuce mu riƙa yin ayyukan da ba su taka kara ya karya ba. Muna maimaita abubuwan da muka yi a baya, saboda abubuwa na tafiya ne nan da nan. Muna buƙata mu samu manajoji da masu sa ido kan hanyoyin sadarwa da injin. Misali, mai aikin direba, idan tuƙi kawai ka iya, to akwai motoci marasa matuƙi da za su ƙwace wannan fannin. Ba za ka samu damar yin aikin direba ba kuma. Idan kuma ka ƙware wajen tafiyar da harkokin sufuri na zamani, kana duba yadda za ka kwatanta na'urar saboda jin daɗin masu amfani da ita, shikenan ka zama zakara.
There are three skills that are standing out according to
A wani rahoto da LinkedIn suka wallafa, ƙwarewa ayyuka uku ne suka fi fice: ilimin na'urar kwamfuta da ilimin nazarin alƙaluma da kuma na mu'amala da mutane, saboda masu sayayya ne ake wa kallon ginshiƙin ci gaban ayyuka.
Rahoton Mustapha kai ta kenan. To masu shirya gasar wasannin Olympics na wato ta wannan bazarar da aka jinkirta a birnin Tokyo sun tabbatar da cewa za a soma zagayawa da fitilar gasar Olympics a ranar 25 ga watan Maris kamar yadda aka tsara. Amma a yanzu za a watsa zagayawa da fitilar ne ta gidan talabijin kai tsaye domin kaucewa taruwar jama'a. Sannan sun yi gargaɗin cewar za su dakatar idan har aka lura taron jama'ar ya ninka. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da ɗumi su a shafinmu na Twitter wato @BBCHausa. Ƙarshen shirin kenan ga baki ɗayansa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa sai an ku daga nan London.